A da gane wayan Samsung da ke da Nigerian warranty abu ne mai sauƙi, amma a yanzu ba abin da ya kai shi wahala. Da haka wayannan su ne bambance-bambancen wayoyin Samsung da suke da warranty da kuma wanda ba su da shi, ma'ana Dubai. Hanya na farko da zaka gane Dubai da kuma warranty shine packaging. Packaging nasu akwai bambanci. Nigerian warranty ba a sashi a leda, shi kuma Dubai a leda ake wrapping nasu. Wannan bambanci ne da kana gani zaka iya bambanta su. Sannan kuma na biyu, Dubai warranty a gurin IMEI nasu zaka ga akwai inda aka rubuta da Larabci, wanda na Nigerian warranty ko warranty da sauransu su kuma babu, da Turanci aka rubuta su. Sannan na uku shine baka garanti idan zaka siya waya. Idan ka zo sayan waya a gurin wanda waya yake da warranty bai da case, zai ce maka in wayan ta lalace ma zaka iya daworwa, idan har abin da ya samu wayan wanda ya shafi warranty ne, ba faɗuwa a ruwa ba ko kuma fashewa ko wani abu makamanci haka. Duk da warrantin Samsung na yanzu yana covering har da rage maka kuɗi gurin gyara screen na Samsung. Shi kuma mai sayar da Dubai bare taɓa baka garantin cewa idan waya ta lalace ka dawo ba. Zai dai ce maka waya ne mai kyau, bai da bambanci da kuma warrantin Najeriya. Amma yana da shi gurin sauƙin gyara idan ya lalace da wayansu abubuwa makamantan haka. Sabida haka idan har kana so ka sai Samsung da hankalinka zai kwanta, ka sayi mai warranty, sabida baka da case, in ya lalace ka san inda zaka je. In fashewa screen yayi ko wani abu makamanci haka, zaka samu gyaran shi cikin sauƙi ba kaman wanda bai da warranty ba.